Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Sanin Doka da ya saba zuwa a kowane mako a tashoshin rediyo Kano AM da FM, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu. Shirin na Sanin Doka dai shiri ne da ya saba tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan batutuwan da suka shafi al'umma, walau na jin daɗi ko akasin haka, inda a wannan makon shirin ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wanda zai yi mana ƙarin haske kan batun 'yancin ƙananan hukumomi da ma hukuncin da kotun ƙolin ƙasar nan ta yi dangane da batun na 'yancin ƙananan hukumomi.
Sunana Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo.
To barista, a wannan makon shirin zai karɓi me za a fara da shi, barista?
To, kamar yadda kai bayani kuma yake a fili ya yaɗu a kafafen yaɗa labarai cewa kotun koli ta ba da wannan hukuncin, hatta kai ga cewa ma gwamnatin tarayya za ta iya turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. To, ita muka fara daga farko, in ka ce ƙaramar hukuma, ita ma fa wata gaba ce ta gwamnati. Kamar ka ce gida ne mai hawa uku. Hawa na ƙasa ko kuma ground floor shine local government, first floor shine state, floor na gaba ita ce federal government. To haka yake, kaga mataki-mataki ne, matakin farko, mataki na biyu, mataki na uku. To ita ko su ƙananan hukumomin nan, kundin tsarin mulki ne ya tanade su. In ka duba sashi na 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya tabbatar da wanzuwar ƙananan hukumomi. To batun in ka dawo maganar control ko kuma iko da kuɗin ƙananan hukumomi a hannun gwamnoni, za ka ga maganar joint account da ake yi, ai ita kotun kolin ta ba da fassara kuma ta yi bayani akan menene ya jawo har ake yin joint account, saboda a samu sauƙi ga ƙananan hukumomi. Haka Supreme Court ta faɗa. Ba sai kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomin nan da muke da su na faɗin Najeriya guda 774, ba sai kowane shugaban ƙaramar hukuma ko kuma wakilin shugaba ko wakilin ƙaramar hukuma ya tashi ya tafi Abuja karɓo kuɗin ƙaramar hukuma ba. A'a, an yi wannan ne saboda a samu sauƙi. Kaga an ƙara tsuke abin ya komo kamar gida 36, wanda ma'ana na jihohi da muke da su, idan an tura musu. Kuma shi kansa kundin tsarin mulkin, kamar yadda ya bayani cewa aka yi fa wannan joint account ɗin da kuɗin da za a tura wa ƙananan hukumomi, a tura musu domin amfanin ƙaramar hukumar, ba wai don a ce ko ina ba, ko kuma a wai joint project ko kuma a yi wani aiki na haɗaka. Eh, ana iya yin aiki na haɗaka idan an samu fahimta da ƙaramar hukuma. Kaga ai koma gwamnatin tarayya ita ma ai tana yin aiki na haɗaka tsakaninta da gwamnonin, amin, gwamnatocin jihohi, ko kuma in abu ya shafi gwamnatin tarayya ne, gwamnatin jiha ta zo ta yi, tarayya ta dawo mata da kuɗinta. To amma ala hakika da aka kawo wannan, sai su kuma gwamnatocin jihohi suka samu wannan dama, sai ake juya ƙananan hukumomi yanda ake so. Za a yi zaɓe, ba za a yi zaɓe ba, za a ɗora 'yan riƙon ƙwarya, ba za a ɗora 'yan riƙon ƙwarya ba. To sai abin kuma ya zama kamar ruwan dare. Kowace jiha ta ɗauki wannan salon, sai a ƙi yin zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi. Kaga sai abin da to shi ne ita gwamnati, amin, Supreme Court ta ba da wannan hukuncin saboda alfanun ya riƙa zuwa ga al'umma. Ai an yi ne don amfanin al'umma ga baki ɗaya, saboda in ka duba yawanci Idan kuɗi ko kuma ayyuka suna kaiwa zuwa ga ƙananan hukumomi, ai za a samu sauƙi, za a samu sassauci. Ƙanana-ƙananan aikace-aikace na cikin unguwanni, na cikin mazaɓu, duk za ka ga ƙananan hukumomi suna yin su. To amma idan babu wannan, ƙaramar hukuma ma ba za ta iya yin albashinta ba, ko kuma ba za ta iya yin wa'insu ƙanana-ƙananan ayyuka ba saboda rashin kuɗi. To kaga daga nan matsala za ta fara. Daga nan duk rashin aikin yi da talaucin da yake faruwa. Amma in aka saka wa ƙananan hukuma mara, za ka ga ayyuka da walwala suna ɗan dawowa. Yanzu abin tausayi, in ka je ƙananan hukumomi za ka gansu kamar ba hukuma ba, wanda a dokance kaga a kundin tsarin mulki ai su ma hukuma ce ko kuma gwamnati ce mai cin gashin kanta. To gaskiya wannan hukunci da babban amin kotun tarayya ta yi ya zaburar da jihohi su yi zaɓuɓɓuka domin kada, kamar yadda kotun koli ta ce, gwamnatin tarayya ma za ta iya riƙe kuɗin ƙaramar hukuma kada ta tura musu sai an tabbatar zaɓaɓɓu ne wanda al'umma ce suka zaɓe su, ba wai ɗora su a kai ba. To shi yasa sai suka zabura suka miƙe, kowa yake ƙoƙarin a ga an yi zaɓuɓɓuka. Za ka ga tsakanin wannan lokacin zuwa yanzu jihohi da dama sun yi, wanda da za ka ga wajen jihohi 20 da wani abu duka babu zaɓaɓɓu sai dai 'yan riƙon ƙarya. To amma daga wannan lokacin zuwa yanzu za ka ga wajen aƙalla wajen jihohi 10 sun yi wa'annan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi kuma zaɓaɓɓu ne. So dai muna fatan dukkanin gwamnatocin jihohi su kalli abin ta fuska mai kyau kuma a shirya zaɓuɓɓuka wanda al'umma za su fito su zaɓi mutane wanda za su wakilce su wajen gudanar.
A me nake ƙara? Na ta kansu ƙananan hukumomin. Shin ta fuskar doka wane nauyi ne ya rataya a kan su ƙananan hukumomi don ganin cewa da aka zaɓe su aka kuma turo musu kuɗaɗen nasu sun yi abin da ya kamata? Tunda akwai ƙorafe-ƙorafe a baya na an taɓa samun yanayin da ake tura wa su ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye, wanda kuma ana zargin cewa wasu daga cikin ƙananan hukumomin sun yi amfani da kuɗin ba bisa yadda dokar ta tanadi ba. Wane nauyi ne ya rataya a wuyan ƙananan hukumomi ta fuskar doka?
To kaga kamar yadda kundin tsarin mulkin ya faɗa, kuɗin nan fa in an bayar ba wai na shugaban ƙaramar hukuma ba ne ko mataimakinsa ko kuma kansilolin da aka zaɓa. A'a, kuɗi ne na amfanin al'umma ko kuma amfanin mutanen wannan ƙaramar hukumar gabaki ɗaya. Ba wai na shugabannin ƙananan hukumomi ba ne. Kuma kaga su ma fa ba su wuce doka ba, ba wanda yake sama da doka, kowa a ƙarƙashin doka yake. In shugaban ƙaramar hukuma an tura masa kuɗin al'ummarsa ya je ya yi wani abu ba daidai ba, to fa doka tana nan kuma za ta yi aiki a kansa ko yau ko gobe. Matuƙar an bincika an ga cewa an samu almubazzaranci ko kuma an bi da kuɗaɗen ta hanyoyin da ba su dace ba, to shi ma fa ba wuce doka ya yi ba. Za a tura musu ne don su amfanar da al'ummar ƙaramar hukumarsu. Da haka shi yasa ake so ku zaɓi mutane na gari, a yi zaɓe ingantacce kuma a buɗe ƙofar ga dukkanin jam'iyyu, wancan ya zo, wannan ya zo, su kuma albashi masu zaɓe su duba su gani wanda ya cancanta su zaɓe shi domin ya gudanar musu da ayyuka kamar yadda doka ta tanada, sanya kuɗaɗen nan a inda suka dace don amfanin al'ummarsu. Wannan shine.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Sanin Doka kake saurare daga sashen labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano AM da FM, inda a wannan makon barista Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, ke yi mana fashin baki dangane da hukuncin da kotun kolin ƙasar nan ta bayar, da wasu ke hasashen cewa ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To madalla. To barista, har yanzu dai muna batun na ƙananan hukumomi. To mu kalli dai wancan hukunci na kotun koli. Wasu na kallon abin ya ci karo da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa, musamman ganin cewa ga yadda ake ci gaba da gudanar da abubuwa zuwa yanzu, kuma wancan hukunci ya fito ya kuma zo da saɓanin abin da ake ganin kamar shi ne ake gudanarwa. To dama can ba akan daidai ake tafiya ba kafin wannan hukunci, ko dai shi hukuncin ya ƙara samo wani tanadi ne wanda zai zama watakila ya ƙarin haske akan shi kundin?
E, ai kamar yadda na yi bayani a farko, ita ma kotun kolin ai ta yi bayani ba wai akan rashin daidai ake tafiya ba. Ko da joint account ɗin da ka ji ana magana, an ce a yi shi ne fa don amfanin sauran al'umma na ƙananan hukumomi, kuma in an karɓa, idan an tura, ai rabawa za a yi, kamar ka ce rabon gado ne, an muku rabon gado da 'yan gida ɗaya, kai da yayinka, wala Allah wane ya girme ka ko kuma ya fi ka gogewa akan rayuwa, a ce to ga kuɗin wane ajiye, idan a yi masa amfani da shi wajen ayyukansa ko kuma a tura ba don shi ya karɓa. To ɗan bambancin anan shi ne kaga kowanne cin gashin kansa yake yi, kuma kowace hukuma ko gwamnati ta isa ta aiwatar da ayyukanta a karan ƙashin kanta. Yanzu misali, ai bai daidai ba a ce gwamnatin tarayya a ce kuma an ta riƙe kuɗaɗen jihohi, ta ce a ita za ta zo ta yi wa jiha aiki, saboda kada a sami almubazzaranci ko kuma a samu an juyar da kuɗin, an karkatar da kuɗin zuwa wani fuska. Haka ita ma jiha bai daidai a ce ta riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba don ta yi musu wani aiki ko don a kamar yadda na faɗa, kowa ƙarƙashin doka yake, kuma an shimfiɗa ga abubuwan da ya kamata a yi. Ai shi kuɗin da za a turo an ce dan amfanin al'umma ne. Duk abin da yake a ƙaramar hukuma wanda zai kawo walwala da kuma jin daɗin ƙananan hukumomi da kuma ma'aikata da jama'a, to shi ya kamata a yi. To za ka ga kamar yadda na faɗa a farko, da can asali ɗan abin da aka guda ɗin shine a ce kowace ƙaramar hukuma sai ta tashi ta tafi ta abin nan, ko kuma tunda yanzu an samu sauƙi za a iya turowa ta banki ba sai an tashi ba, ko gwamnatin jiha ce ko ta ƙaramar hukuma, ba sai an ce an tafi Abuja ba don karɓo kuɗi ko don clearance ko menene. Abu ne za a iya sa directly, kai tsaye, ba tare da shan wahala ba. So ni a yanda na fahimci hukuncin kan yayi daidai ɗin, ba kuma ba a fahimci abin ba ne ake aiwatar da shi a bisa kuskure da an yi ne don dai kawai sauƙaƙawa. To kuma yanzu tun da sauƙin ya zama ana amfani da shi ta wata hanya, to su ne su manyan alƙalai suka duba cewa to ƙwara a riƙa tura musu kuɗinsu, su ma zaɓaɓɓu ne, kuma duk jihar da ba ta yi zaɓe ba, ba a zaɓi zaɓaɓɓu a ƙananan hukuma ba, gwamnatin tarayya za ta iya riƙewa har sai an sami zaɓaɓɓu wanda al'umma suka zaɓa. Kawai kira shine su gwamnatocin jihohi su yi ƙoƙari su a gyara abubuwan, a riƙa yin zaɓe na abin nan ingantacce wanda kowa zai ji daɗin waɗanda suke wakilta ko kuma za su jagoranci al'umma.
To wasu na kiraye-kiraye, barista, akan akwai buƙatar a ce an maida zaɓen ƙaramar hukuma ya koma zuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Wataƙila hakan zai taimaka wajen zaɓen ya dace a ce ra'ayi zaɓen gwamna da na shugaban ƙasa da na shugaban ƙaramar hukuma, ko kuma a ce lokaci ɗaya dai za a gudanar da su, ba wai sai an zaɓi gwamnoni daga baya su kuma su gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba. Kiraye-kirayen da wasu suke suna ganin Hakan zai bayu ga a ɗauka cewa ita ma ƙaramar hukuma kamar tana cin gashin kanta. A ra'ayinka, kasancewarka kuma lauya, ya kake ganin wannan kiraye-kiraye, ya dace da daidai ko kuwa dai kamar an dai saba lamba?
A fahimta ta da dokokin, hakan zai kawo abin nan ingantar tsarin ko ingantuwar tsarin idan ko da ba a yi zaɓe a rana ɗaya ba. Kamar misali zaɓen gwamnoni da kuma zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa tarayya ko na jihohi, ai kaga ba wayansu ake haɗewa a wata rana, a haɗe wasu a wata rana. To ko da ba a yi su a rana ɗaya ban aka ce za a yi su a wayannan tsukun, za a sami salama, za a sami sauƙi. Yana ɗaya daga cikin abin da ake so a kawo gyara a kundin tsarin mulkin kenan, cewa a samu lokaci na tenuwa kenan na local government. Kaga yanzu zaka ga ai duk yawancin jihohi kowanne yana da lokacin da yake zaɓensa na ƙananan hukumominsu kuma da lokacin da zai ƙare. To kiraye-kirayen da ake shine cewa a soke abin nan hukumar zaɓe ta jihohi, ya zama duk zaɓuɓɓukan da za a yi sun zama a ƙarƙashin hukumar zaɓe ta ƙasa. Saboda me ake wannan kiraye-kirayen? Saboda a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce ita hukumar zaɓe ta ƙasa za ta riƙa samun kuɗinta ne kai tsaye daga consolidated abin nan revenue, ma'ana gurin da shugaban ƙasa zai samu kuɗinsa, za a tura ma kuɗin shugaban ƙasa don aikin gwamnatin tarayya, ko gwamnoni a tura musu don ayyukan gwamnatocin jihohi. Ta nan su ma hukumar zaɓe ta ƙasa take karɓan kuɗaɗenta. To kaga an samu sauƙin shigege a cikin lamarin. Kuma dokar kundin tsarin mulki bai ce shugaban ƙasa shi yake da iko ya bawa hukumar zaɓe ta ƙasa wa'insu sharuɗa ba, ko ma'ana guidelines ko rules na gudanar da zaɓen. Saɓanin gwamnatocin ƙananan hukumomi, kaga ai hukumar zaɓe ta jihohi gwamna ne zai naɗa ciyaman ko shugaban hukumar zaɓen, 'yan majalisa su tabbatar da shi, shi ne kuma zai cire shi idan 'yan majalisa sun yadda, tutad na 'yan majalisa sun yadda a cire shi. To amma kaga saɓanin na ƙasa, hukumar zaɓe ta ƙasa tana da cikakken 'yancin gashin kai, sannan kuma tana da autonomy na kuɗi, abin nan gashin kai na kuɗi, saɓanin na hukumomin jihohi ko na wanda suke yin zaɓen ƙananan hukumomi, za ka ga gaskiya ba su da wannan 'yancin. Duk abin da su samu daga hannun gwamnatin jiha za su samu, ba sa samun kuɗin su kai tsaye daga consolidated revenue account ko inda shi ma gwamna ko shugaban ƙasa yake samun kuɗinsa. To an ce an soke hukumomin zaɓe na jihohi an haɗe su da na tarayya, ya zama to abin sai ya fi zama mafi inganci.
A ƙarshe, wannan saƙo ake da shi ga al'ummar jihar Kano?
To, saƙo na ga al'ummar jihar Kano, musamman wannan zaɓuɓɓuka da suka taso na ƙananan hukumomi, a kwantar da hankali kuma a zama masu bin doka, saboda duk fa wa'annan abubuwa da ake gabatarwa doka ta shimfiɗa in kai laifi ga yanda za a yi ma hukunci. Kada mutum kuma ya zo a kama shi yana aikata laifi ko kuma yana wani abu ba daidai ba, a kama shi kuma ido ya zo ya raina fata yana kuka. Iyaye da Allah su jawa 'ya'yayensu kunne, sannan duk wanda yake da wani a ƙarƙashinsa ya gargaɗe shi banda tada hankali, banda fashe-fashe, banda ɓarnatar da dukiya, banda kisa, banda jin rauni. Da Allah a yi zaɓe lafiya, A tashi lafiya. Su kuma abin nan wanda Allah ya danka musu jagorancinmu, kiran da za mu gare su, su duba Allah, su adalci, a yi abu na gari wanda za a yi sambarka. Kuma muna kyautata wa wannan gwamnatin jiha, duba da irin tsare-tsare da ake ƙoƙarin gabatarwa. Muna kyautata musu zato cewa za a yi abu mai inganci wanda kowa zai ji daɗi. Muna yi musu fatan alheri. Allah ya sa a yi wa'annan zaɓuɓɓuka lafiya, a gama lafiya, kuma a yi ƙoƙari a riƙa bin dokoki, a riƙa bin abin da doka ta shimfiɗa, ba wai ga talakawa kaɗai ba, har da wanda Allah ya danƙa musu jagorancinmu. Duk lokacin da wani abu ya tashi, a riƙa dubawa ana ganin me ya kamata a rinƙa yi a kai, wanda ba za a riƙa samun yawan rigingimu a kotu ba. Idan an kau da son zuciya, za a ga abubuwa masu alfanu, masu kyau. Kuma mu ma a matsayinmu na ƙungiyar lauyoyi reshen Ungogo, mun kafa kwamiti na bibiyar me ƙananan hukumomi za su riƙa aikatawa in an yi wa'annan zaɓuɓɓukan. Za mu riƙa sanya idanu a matsayinmu na ƙungiyar lauyoyi wanda suke bibiyar abubuwa, ko mu ce wanda muke da ruwa da tsaki a cikin lamuran jama'a da gwamnati. Mun kafa kwamiti wanda zai bibiyi me ake aiwatarwa a ƙananan hukumomi. Ko me za a aiwatar, za mu bi kowace ƙaramar hukuma da izinin Allah, mu riƙa dubawa muna ganin me ake yi don dai alfanun ya zo ga dukkanin jama'a.
Mai saurare, dududu kuma a nan shirin na Sanin Doka na wannan makon zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da jagoran shirin Comrade Abbas Ibrahim, sai bakon da muka tattauna da shi, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yaddan mai duka, inda za a ji mu da wani bakon.